Kallo, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Kundin Kannywood. Shiri wanda yake kawo muku al'amuran da suke faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa. Sunana Aminu Sharif. Baƙonmu a yau ɗaya daga cikin fitattun jarumai ne mai shirya fina-finai kuma wanda suke ba da gudunmowa matuƙa wajen ganin an samar da ci gaba da kyakkyawan nishaɗi a wannan masana'anta ta Kannywood. Baƙonmu ba wani ba ne illa Musa Mai Sana'a, ɗaya daga cikin manya-manyan fitattun jaruman masu barkwanci kuma mai shirya fina-finai, kuma wasu lokacin kuma mai ba da umarni. A cikin wannan shiri za mu tattauna tasiri da kuma muhimmancin wasannin barkwanci wajen isar da isassun saƙonni domin ci gaban al'umma gabaki ɗaya. Ku biyo mu domin ganin yadda tattaunawar tamu za ta kasance a cikin wannan shiri. Masu kallo, barkanmu da shigowa cikin wannan shiri. Yau muna tare da babban baƙonmu kamar yadda gabatarwa ta gabata, Musa Mai Sana'a. Musa Mai Sana'a ɗaya daga cikin masu wasannin barkwanci ne waɗanda suke nishaɗantarwa, suke ilmantarwa duk da wannan sana'a tasu ta shirya fina-finai na Hausa. Musa, salamu alaikum.
Malam.
Ya harkoki?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allahu. Ai ina ka samo Mai Sana'a ne? Yawan sana'o'i ne da kai daban-daban kake tattaɓa ne ko kuma ya al'amarin yake?
To, alhamdulillahi ala kulli halin. To, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Kamar yadda kai mun wannan tambaya, Malam Aminu Momo Chairman. To, ni asali na samu wannan sunan ne saboda sana'u da nake yi kala-kala.
To.
In na kama wannan in shika, in na kama wannan in shika. Duk ƙanƙantarta duk girmanta bana rena ta. Kamar ɗan ƙani. Ina ganin ni zan iya fin ma ɗan ƙanin sana'u saboda na san ɗan ƙani bai yi wasa da biri ba.
Me isa kake shikawa? Daɗi ne ba sa maka ko kuma gani kake ba irinsu kake buƙata ba ka nemi wata?
A'a, ba daɗi suke mun ko rashin daɗi ba. In na fara wannan ne sai in hango kuma wata wadda tafi wannan sai in kama. Sai in kuma ganin wata wadda tafi wannan sai in kama.
Kakan koma in ka wuce wata kana iya komawa baya ka same ta ka ci gaba, ko kuma in ka wuce ka wuce kenan?
Akwai wadda in na wuce na wuce ta kenan, akwai kuma wadda nake dawowa baya.
Idan an ga yanayi ya kai na gwaɓi-gwaɓi harka tana yi kamar wadda ake ta yanayi kenan.
Eh, ƙwarai kuwa.
Kakan koma.
Gaskiya ne.
Wadda ba ta yanayi ba kuma ka wuce.
Yauwa, shine dalili.
Ita harkar fim ka tsallake ta yanzu saboda an ji kana kawo motoci. Ka tsallake ƙafa ka ɓatta ne ita ma kake dawowa daga lokaci zuwa lokaci ko ya?
Gaskiya. A'a, ban bar harkar fim ba, har yanzu ina nan a cikin harkar fim. To amma dai yana da kyau mutum in yana harka ya rinƙa raba ƙafa. Kar ka tsaya a kan abu guda ɗaya.
Eh.
Dama can tun ina yin harkar fim ɗin ina ɗan yin harkar motar sama sama. Ran da ban fita location ba, ran da ban fita na yi producing ba, sai na tafi na je na ɗan siyo mota ta a Kwatano ko a Legas ko in siya a nan.
Ka ɗebi jarin fim ɗin ka je ka siyo mota.
A'a, jarin fim daban, jarin mota daban.
To ya a'a? A rarraba kai?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ka raba ƙafa kenan. To wannan ko ya nuna kana ɗaya daga cikin waɗanda ake ƙorafin cewa kuna zuwa ku samu alheran fim ku tafi kuma wasu sana'o'i daban, daga baya ku zo kuna wa harkar gwalo kuna aibata ta.
To wannan ba daidai ba ne, duk mai yin wannan bana ɗaya daga cikin waƴannan, ni ma ina adawa da su.
To amma gashi kana harkoki ai da yawa kuma me yasa ba ka tsaya a harkar fim ɗin ba?
A to, baka ji baka ji mai sana'a ba? Kai yanzu ba gashi ba kana yin harkar fim ɗin, producer ne, director ne kai, kuma ga ka a arewa. Nan ma ka raba ƙafa. In haka ne ka tsaya man ka kawai a arewa kar ka ƙara zuwa ka yi acting. Eh?
To shi yasa kenan ka goyi bayan su ci gaba da abin da suke yi kenan.
A'a, ni abin da nake ba da shawara a nan shine ku ci gaba da yin harkar fim, kar ku yi masa gwalo kamar yadda ka faɗa, kuma kar ku ja da baya, ku yi ƙoƙari ya kafu. Sannan ba a hana mutum kuma ya tafi ya je ya yi wata harkar ta daban ba. Amma still dai harkar ana inganta ta, ai raba ƙafar yana da amfani.
To amma hijirar da ake yi bayan an ji gwaɓinta yana da yawa, kuma mutane na ƙorafi suna cewa ba a samun yanda ake buƙata ta ɓangaren aiki ko kuma juya kuɗaɗen sakamakon kwashe kuɗaɗen da kuke kuna kaiwa wasu masana'antu daban ko wasu harkoki.
Eh. A'a, wannan dai so kake dai ka tsokano zance.
Kamar yaya?
A to tsokano zance ne mana.
Wanne irin zance kenan?
To in ba tsokano zance kake so kai ba ciyaman, sai dai kai mun magana akan wanda aka kiransu don gwamnati don su inganta harkar sana'arsu.
Gaya mun. Akwai waɗanda aka kira kenan.
Ƙwarai kuwa.
Me ya faru?
To akwai wanda aka kirawo su zo a tafi don a gyara harka a inganta, tunda suna ƙorafi cewar harka tana ƙasa. Kuma akwai ƙungiya da aka kikkira, kowa an taimake su. In dai kana harkar kasuwanci za a kira ka ka inganta kasuwancinka da wannan kuɗi. To akwai waɗanda kuma aka babba su wannan kuɗin za su je su inganta kasuwancinsu da suke yi. Akwai kuma wanda aka ɗebi wannan kuɗi don su je su inganta harkar fim, suka je suka kwashi wannan kuɗi suka tafi suke zuwa gurin harkar noma.
To hukumomin da suka bayar ba sa bibiya kan cewar abin da aka bayar domin shi an yi ko ba a yi ba?
Sun zo mana, dole za a bibiya, za a zo a ga me kai da kuɗin. Kuma wanda aka je aka rarraba wannan kuɗi an zo an je an gano, tunda akwai wakilai player da ake turowa su zo su ga yaya kun inganta harkar, me kuke yi. To da suka tashi suka zo sai suka ɗibi maƙudan kuɗi suka dunƙule a dunƙule. Ni a majiya mai ƙarfi na ji Sisi ba wanda ya ban.
An baka kuɗin? Baka cancanta ba ne a baka ko yaya?
To ban dai sani ba, ka san abin rabo ne.
Ko baka nema ba? Nema ake ko kuma bayarwa ake?
A nema ake.
Baka nema ba.
Eh, amma a neman da ake yi ai sun ware ne. Kai sanda aka zo kai ma ba mamaki ba a gaya ma ba.
A'a, ni ban nema ba ai.
Au, ka san ana tafiya neman kuɗin?
A'a, ban sani ba, yanzu nake ji a bakinka ai ka ce nema ake.
To an zo ai musamman aka zo aka ce a zo a tafi a ƙungiyance, ku zo ku karɓi kuɗi ku inganta kasuwancinku.
Eh.
Aka yi abun muƙus muƙus, aka shiga ɗaki aka kulle, aka yi a ɓoye kan ma wasu su sani, suka je suka karɓi wannan maƙudan kuɗi.
Kana nufin har yanzu akwai burbushin irin wannan ɗabi'u da al'adu da na ƙasa yake ganin ko kuma abokin harka yake ganin wani zai samu ya ɗan tsako samu ka dangi?
To wannan ba shi i janyo kullum al'amarin rayuwa ba yake komawa baya. Inda ana yin al'amarin rayuwa kowa ya zo i samu, ai da an ci gaba. Amma in dai za a zo mu'amala harka yanzu.
Menene babban matsalar ita harkar a yanzu kai a naka tunanin?
Matsalar harkar nan ta shiga cikin ƙalubale. Kuma ƙalubalen ba wani abu ba ne ba illa tana da buƙatar a tsaya tsayin daka akan a tallafe ta domin ta tafi da ka.
Ku ba ku da ƙarfin da za ku iya kai mata tallafin ko ɗauki?
Muna yin iya ƙoƙarinmu da jikinmu da ƙarfinmu daidai wanda za mu iya, amma akwai waɗanda suka fi ka ƙwari da ɗan wani abu a hannunsu fiye da naka.
Me yasa ba ku tura su a gaba ba?
Yanzu kai ma fa abin da ka sani ne aka rama kallawo akan al'amarin mutane. Yau in ka ce mutum ga gaskiya, ba ita mutane suka kula da shi ba, kawai an fi kula da mai son zuciya. Kai ma abin da ka sani ne.
A'a, yanzu dai kake min bayani.
Au yanzu nake ma bayani baka sani ba?
Eh.
To ine maka bayanin kuma zan ci gaba da yi maka bayanai.
To na ji. Masu kallo, kuna kallon tattaunawa da muke da Musa Mai Sana'a, ɗaya daga cikin masu samar da fina-finai na barkwanci kuma jarumi a wannan masana'anta. Za mu je hutu, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallo, barkamu da dawowa. Kuna kallon tattaunawa da muke da Musa Mai Sana'a a cikin wannan shiri na Ga Fili Ga Mai Doki a jerin shirye-shiryenmu na Kundin Kannywood. Za ku iya bibiyar wannan tattaunawa da muke a yanar gizo-gizo da zaurukan sada zumunci. Haka zalika kuma za ku iya tuntuɓa ta handle ɗina na Twitter da kuma Instagram. Musa Mai Sana'a, akwai maganganu da suke yawo na cewa ɗabi'unku su suke bin ku na rashin haɗin kai, shi yasa duk wani abin arziki da za a zo muku kuke kasa gaza cin nasararsa. Ya kake jin wannan magana?
To ai wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Duk yayin da kawunan ku ya rabu, to za ku riƙa samun matsaloli daban-daban. Duk duniya inda kaga an ci gaba, ba sa ci gaba sai sun inganta kansu, kuma sai sun mutunta kansu, kuma sai sun nuna wa cewa rayuwa su mutane ne. Ka san mutum shi yake mai da kansa mutum, kuma mutum shi yake mai da kansa butun butun butumi. Ka fahimce ni? To ba zan iya ce ma ba haka ba ne maganarka akan cewar in an farraka, da gaske ne. Kuma ko duk yayin da za a zo a ce kun rarraba, wane baya son wane, wane baya son wane, ko kuma wane in ya ga wane ya shiga cikin wani ci gaba na rayuwa zai taimaka ƙulle-ƙulle don ya kasa ci gaba ko kuma don ya rasa yadda zai, to za a shiga matsala, ba za a sami yadda ake so ba.
To Allah ya kyauta. Fina-finan da kake mafi akasari shiryawa na barkwanci suna ɗaya daga cikin waɗanda suke isar da saƙonni ga al'umma. Amma Akasarin masu kallo suna kawo ƙorafi da ire-iren kai shirye-shiryenka. Wani su ce labarin ya nemi ciwo iyaye mutunci, kana zage-zage, ba ka ganin girman manya, kana waye. Ya kake fuskantar wannan ƙalubale da 'yan kallo suke a tattare da kai da koda yaushe?
To, alhamdulillahi, duk wa'annan fina-finan irin na da ne.
Na da.
Yauwa.
Akwai waɗanda suke lokacin jahiliya kenan, akwai wanda yanzu tuba kuka yi kuka gyara ko me?
Yauwa, ba haka ba ne.
To.
Kulli yaumin ko a makaranta kake, za ga ka fara shiga nursery ko? Sannan ka tafi firamare, sannan ka tafi sakandare, sannan ka tafi jami'a, sannan har ma Allah ya sa ka samu admission ka tafi wata ƙasar karatu.
Eh.
To za ka riƙa samun wayewa da ci gaba. Kana samun bambancin zam.
Ka yi karatun harkar fim ko ba ka yi ba?
Ni ba abin da na karanta a harkar fim, kawai baiwa ce daga inda layi.
Eh. Kake da ɓarɓasar a bakka.
Ƙwarai kuwa.
Har yanzu kuma ba ka yi ƙoƙari ka je ka nemi wata takarda ba, ana yin certificate duk ba ka yi ba?
Eh wallahi ban je nai ba.
Baiwar ce ake tara gargaza.
Kawai baiwa ta nake da ragargaza daga inda layi. Kuma kamar yadda kai mun maganar fina-finai, mutane suna ganin kamar ina yin fim akan iyaye, cin mutuncin iyaye, ba haka ba ne.
To ya yake?
Matsalar da ake samu, mutum baya tsayawa ya kalli fim tun daga farkonsa har ƙarshensa. Da ya zo wani farko zai datsa kawai sai ya tsaki ya fita. Wani tsakiya zai datsa sai ya tsaki ya fita. Wani ƙarshen fim zai kalla sai ya tsaki ya fita. Me za ka fahimta dangane da fim? Ba za ka fahimta ba. Kuma maganar fim ɗin da ake yi magana ce ta ɗan tijara, wanda na ɗauko wa mahaifiyata ɗan sanda a walidai. Ita kuma wannan na ɗauko ƙwaryan nono na ce to ga nononki da na sha in biya ki, ke da na sha tsalama. To duk wanda ya kalli wannan fim ɗin ɗan tijara, in ya kalli farkonsa ko tsakiyarsa ko ƙarshe ba zai gane ma'anarsa ba. Amma in ka kalle shi daga farko har ƙarshe sai ka gane matsalar daga iyaye ce. Saboda wani lokacin iyaye sukan furta wa ɗansu magana ba su san cewa sun halaka shi ba. Saboda har kullum abin da ake so iyaye su furta alkhairi ga 'ya'yayensu, ga 'ya'yayen wasu. Kuma kullum so ake al'umma su rinƙa faɗa alkhairi ko akan nasu ko ba akan nasu ba, ko sun san mutum ko ba su san shi ba. Saboda sharri ɗan aike ne, zai je ya dawo. To shine dalili.
Kana zaton cewa iyaye na da wani kaso babba na lalacewar 'ya'ya a wannan zamani, ko kuma a'a yaran ne suke ƙoƙari su hassala iyayen na ganin cewa sun musu baki ko kuma sun musu wani aibu da zai gurɓata rayuwarsu?
Kowa yana da kamasho.
Me ya kamata a yi to?
To abin da ya kamata a nan a yi shine, su shi ɗan adam wanda Allah ya halitta kuma iyaye suka haife shi, duk mutumin da bai bi iyayensa ba ba zai samu albarka ba. Sannan su kuma iyaye kulliyomin ana son su rinƙa yi wa ɗansa addu'a ta shirya, kar su rinƙa mummunan lafazi dangane da shi. To
Fina-finanka nawa ka shirya?
wanda na shirya a kamfanina ba za su ƙirgu ba.
Kamar yaya ba su irgu ba? Ba ka da wani adadi da za a ce gashi kana ɗaukan bayanai na kundi da kake tarawa, babu?
To ai adadinsu ba zai ƙirgu ba, saboda ba don komai ba tun kana ƙirga har za ka daina ƙirga.
Wace shekara ka fara shirya fim kuma?
2000.
Shekara ta 2000.
Eh,
Ka taɓa samun wata kyauta ta karramawa da aka yi ma sakamakon wannan?
na taɓa samu.
Guda nawa ko kuma a ina ko kuma wanne?
A London ne.
A London.
Eh, a'a.
Ka je kenan ka karɓo ko kuma saƙo ka tura?
Saƙo aka turo min da shi. Mutanenmu ne mazauna can da kuma mazauna garin 'yan ƙasar suka tattauna, sai suka ga irin yanayin fina-finai na akan wani takalmi ƙato da na yi. Sun ce su a rayuwarsu ba su taɓa ganin wannan ƙaton takalmin ba, ko a zamanin da, ko a gidaje irin na tarihi ba su ga wannan takalmi ba. Ta ya aka yi na samu wannan takalmin har nake sawa nake tafiya da shi? Wannan abu ya ɗaure musu kai, suka tsaya suka yi taro na musamman suka yi min aike. Da sun so ma in je ƙasar, Allah bai yi ba. To ka ji irin abubuwan da na samu na gudunmawa.
Waye ka fi jin daɗin aiki da shi a matsayinka na abokan wasa?
To wanda na fi jin daɗin aiki da su suna da yawa, amma wani lokacin ina jin daɗin yin acting da Rabi'u Daushe.
Rabi'u Daushe. Akwai wani abu da ya sosa maka rai tun daga lokacin da ka shigo wannan sana'a zuwa yanzu?
To akwai abubuwa da suke so samun rai da yawa ma. Abubuwan shine, idan ka shigo harka ta sana'a kowace iri ce, ka tsaya tsakaninka da Allah da yin wannan harka, kar ka riƙa yin wasu abubuwa wanda suke na ba daidai ba, wanda za ka rinƙa sa ana zagi. Tunda yanzu ana mana kuɗin goro. Akwai wanda suke fita suke yin abu na asha wanda ba na daidai ba ne, wanda kuma gani suke mutane duka halinmu ne. Wannan abu ya fi komai so samun rai a rayuwata. Ni a harkar fim, ni a Gwammaja nake.
Kai ina ce unguwarku?
A cikin Gwammajan kake a zaune?
Ɗan ƙoƙi ne ni, a Arzai aka haife ni. Dala Local Government, ɗan nan ne ni. Ɗan nan ne ni.
To me yake faranta maka kuma da sana'ar?
To abin da yake faranta min da sana'a, muna samun abubuwa na taimakawa rayuwa. Kaga ko mota na ɗauko daga Kwatano ko daga Legas, duk inda na zo za ka ga mutane ana ha ha ha.
Kamar me?
Inda ya kamata zan kashe kuɗina sai ka ga al'umma sun mun. Ko kuma ka ga wani bawan Allah yana ƙaunar ku kawai in abu ya tasan ma in ya ji za ka yi biki ko suna sai ya ce ba na akawun. Sai ka ji ɗin ɗan wani abu ya shigo ma. To irin waɗannan abubuwan suna faranta mana rai.
Kyauta ko cin hanci?
Ba cin, to cin hanci wani abu yayi da zai bani cin hanci? Kawai alheri ne, kuma kai ma a nema. Kai dai ba za ka ce ba a yi ma alheri ba, ba ma wanda yake samun gajiya alheri irin ka.
Saboda me?
Saboda rayuwa da jama'a da kake zaune lafiya, ba ka da kwaɗayi kuma mun sani. Kuma ba ka shiga harkokin mutane.
Ka ce kana ɗauko mota za kamata ka biya kuɗi amma sai a ce je ka.
Eh.
Kana zaton wannan ba yi wa ƙasa zagon ƙasa ba kenan da ana ta kuɗaɗen shiga?
Ba haka ba ne ba. To ai wannan wanda zai ma wannan kuɗin za ka fito ka bayar sai ya ce bashi nawa ne, sai ya fito a aljihunsa ya biya ma a baka rasit.
To shi kenan.
Eh.
Musa, mun gode.
To masha Allahu ta'ala.
Alhamdulillah. Masu kallo, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri, za mu je zuwa zaure na gaba. Kar ku manta za ku iya bibiya wannan tattaunawa tamu a yanar gizo-gizo ko kuma handle ɗina na Instagram ko kuma Twitter a AA Sharif.
Sunana Sadiya Adam.
Ni dai sunana Isa A. Isa, wanda aka fi sani da Halifa.
Ni dai sunana Maryam Jibrin Gidado, wacce kuka fi sani da Maryam Babban Yaro.
Sunana Abba Almustapha.
Sunana Maryam Suleiman, wacce aka fi sani da Maryam CTV.
Masu kallo, sunana Amu da Bot.
Jama'a masu kallo na, sunana Nasiru A. Ɗorayi.
Assalamu alaikum, sunana Falalu A. Ɗorayi, ni ne nake ba da umarni a wannan shiri na Uwata Ce.
A taƙaice dai wannan fim mai suna Uwata Ce, ni na fito a wato ainihin ita uwar fim ɗin kenan, wacce ake nufi da Uwata Ce.
So wannan fim ɗin da ake ɗauka yanzu, ni ne producer fim ɗin. Tsakani da Allah na yi producing filafilai sun kai guda 8. Amma babu fim ɗin da nake ganin zan shiga irin me ake cewa zai zama zakaran gwajin dafi.
A gaskiya wannan shirin da muke gabatarwa mai suna Uwata Ce, shirin nan ya burge ni sosai saboda gaskiya zan ce muku ban taɓa samun labarin da min daɗi irin wannan fim ɗin ba. Gaskiya labarin nan ina alfahari da shi sosai, kuma ni Fauziya na fito a wannan shiri.
Wato fim ɗin Uwata Ce fim ne wanda ya zamo izina ne ga masu kallo wanda suke tare da mu na gyara halinka ko kuma gyara kayan.
A gaskiya wannan fim dai da muke yi, wato Uwata Ce, har ga Allah tun daga lokacin da aka bani script ɗin da na karanta, role ɗin da na karanta, na ga role ɗin da na muka yi da wanda uwan mahaifiyanmu ita ma za ta yi. Tun a lokacin sai abin ya touching ɗina da na karanta. Saboda a fim ɗin nan mahaifiyata ce, ni sunana Aisha, ina da ƙanwa Fauziya da ƙannai da yayi. Amma sai gashi wai mahaifiyata ta zo ta nemi ƙaninmu a cikin gidanmu. Wannan abun ai dole ka ji shi somehow. Har ga Allah da na ji ko sai da gaba ɗaya din na zama wani iri, jikina duk yayi sanyi dan a scene ɗin da muke yi ma a lokacin da muka tabbatar da cikin kuma yaron ne, wallahi har kukan gaske sai da muka yi dukanmu, sai da muka ji kaman a jikin, kaman irin reality ma ne abin yake faruwa da mu, ba wai mun ɗauka irin wai a shirin fim ba ne, har ga Allah.
Da akwai manyan mata da suke da ƙaramar zuciya wanda za ga suna neman ƙananan yara, suna ɓata su, suna biyan su kuɗi, su kuma yaran suna amfani da wannan kuɗin suna biyan buƙatar su. Gaskiya fim ne mai matuƙar amfani kuma yana da kyau sosai fim ɗin.
Kuma wannan fim yana ƙunshe da abubuwa na ban al'ajabi da ɗaure ƙwaƙwalwa da kuma rikirkita lissafi a cikinsa.
Saboda ni dai na fito a matsayin uwa a fim ɗin. To wanda yake na gamu da tashin hankali daban-daban da abubuwan da suka sa ni gaskiya ban taɓa yin fim irin wannan ba. Saboda na zo da hawaye sosai saboda fim ɗin yana ratsa zuciya. Dole ne sai na yi wannan koke-koken da na yi shi cikin wannan fim. Saboda ban taɓa yin wani fim da na yi irin wannan role ɗin ba gaskiya.
A wannan fim da muke ɗauka, Uwata Ce, shine a labarinsa ya burge ni kuma mai abin al'ajabi ne, wanda a cikin labarurrukan fina-finan da nake ta ɗauka, wanda yana ɗaya daga cikin gaskiya zakaran gwajin dafi, wanda akwai murɗa-murɗa, wanda rayuwa ce akan iyaye mata musamman manya, wanda abin dai mai kallo in ya kalla sai ya tausaya sai kuma ya yi kuka a cikin al'amuran wannan fim ɗin.
Abin da fim ɗin ya ƙunsa yana ɗauke da saƙo ne akan lalacewar tarbiyya ta wannan zamanin ga iyayen yara da yaran da kuma su kansu, su wa ya kamata su kula da tarbiyyar ɗan adam. Saboda in kana zaune kana tafiya akan rayuwa, lallai ka san waye ya kamata ka nema aboki a rayuwarka, waye kamata ya kula da kai, ko kuma waye kamata ka zaɓa wanda zai ringa baka shawara. Saboda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana alama aboki kyakkyawa, ya faɗa mana alama aboki mummuna. To ita uwata ce wadda ta ɗauki role ɗin uwar, kusan ita take ɗauke da masifar fim ɗin. Saboda a waiga a ga a cikin wannan zamanin kina da shekara 60 ko 55, a je kawai a auna ki a ganki da ciki, wanda ‘yarki ma da kika haifa ta ƙarshe tana da shekara 30 da wani abu ko kuma 20 da wani abu. Wannan abun kunya ne, kuma babu aure a tsakaninki. To akwai saƙe-saƙe a cikin labarin. Dalili, tana da alaƙa da mutane da dama a tattare da ita, ita uwar kuma a haka ba mutuniyar banza ba ce, amma me ya samu ciki a jikinta?
Gaskiya halin da na tsinci kaina a ciki yana da wahala kuma yana da daɗi. Dan da akwai wani scene da muka yi da Gambo Sadiq Sani Sadiq wanda yake duka na. Gaskiya rabin scene ɗin da aka yi gaskiya ne, rabin scene ɗin kuma ba gaskiya ba ne ba. Dan da akwai inda faɗuwa da wane ne da sauran abubuwa da aka an yi su da gaske aka yi.
Wannan labarin ya touching ɗin kowa. Kuma gaskiya an yi aiki mai kyau, director mai kyau, producer mai kyau, kowa dai duk an ba mu haɗin kai abokan aiki, an ji daɗi kuma an yi shi a daɗin rai, kuma Allah ya sa tunda aka fara a daɗin rai a gama a daɗin rai. Maybe in an kalla mutane su kansu sai sun ji abin ya touching ɗinsu yanda mu ma ya mana. To na gode.
To alhamdulillahi, gari ya kori ji. Mu kalli, mu tattari gaba ɗaya mu kalli Uwata Ce domin mu ga darasin da wannan labari ya zo da shi. Sannan kuma ga ƙwararrun kayan aiki da aka kawo a cikin set ɗin. Haka zalika duk wanda ka gani a cikin wannan fim kamar an ɗauko an saka abu ne a ƙwaryarsa. Daga kan daraktan za ka tabbatar shi ya dace da irin wannan labarin ya ba da umarninsa. Haka zalika su kansu 'yan wasan, duk wanda ka gani a wurin ya dace da role ɗin nan da aka ba shi. A haka na ce to wannan producer fim ɗin nan ya yi ƙoƙari wajen tacewa da kuma sanya mutanen da suka dace da wannan labarin nasa.
Wanda sunansa Uwata Ce. Ni Nasiru Ɗorayi mai ɗaukar wannan fim na wannan fim wato Uwata Ce, na sami abubuwa kala-kala a cikin wannan fim da nake ɗauka, wanda na ji daɗi na kuma samu abin da nake buƙata, domin kuwa abokanan aikina gaba ɗaya wanda muke aikin fim ɗin da su mun samu haɗin kai a tare da su 100%, wanda yana ɗaya daga cikin kamar su continuity, lightina, costumier, assistant director da kuma shi kansa director. Akwai kuma colleague ɗina wanda mu biyu muke ɗaukar wannan fim ɗin, ana ce da shi shi ma Nelco.
So mun samu haɗin kai 100% wanda mun haɗa kai dai kam alhamdulillahi, wanda babu wata matsala a ɓangaren ɗaukar wannan fim da muke yi.
Gaskiya ban samu matsalolin komai ba, kuma da aka ban wannan labarin da na je na karanta, na ji daɗin labarin sosai wallahi.
Game da wahalar fim, babu wani bambanci da irin fina-finan da nake. Dalili, kullum dai in ka ji an ce bambanci shine su waye crew ɗin. In har crew ɗin sun san ma'ana abokan aikin ma'aikatan sun san abin da suke yi kuma jaruman sun san abin da suke yi, ba za ka samu matsala a aiki ba. Abin da kullum nake ja mana kunne akan fim shine duk lokacin da ka yarda cewa ka ɗauko kuɗin ka za ka zuba a cikin harkar fim, to ka sani cewa kamar aikin kamfani ne, 7 to 7. Duk wanda ya makara za ki ga bai shiga kamfani. In aka ce 8 za a fito, ya kamata 8 a fito. To wannan shine dai gyaran da ya kamata mu gyara a kowane irin ma set da muke ciki. Lallai mu ringa mutunta alƙawari tsakanin mu crew da kuma su jarumai. In na tabbatar na yi signing contract ɗinka, na san na karɓi aikinka, to babu magana in kwanta in bacci. Babu magana in kai dare ina chat ko ina wani abu ne. Na san cewa 8 aka ce in fito, 8 zan fito. Daga lokacin tafi aiki. Wannan shine dai ɗan matsaloli da aka samu, rashin fita da wuri, amma kuma alhamdulillah in an je da yake kowa abin yana jikinsa, za ka ga an samu an cimma target ɗin da ake da shi.
Gaskiya wannan fim ɗin ba taɓa yin irin shi ba, kuma gaskiya storyline ɗin yana da kyau sosai, sannan yana da faɗakarwa, sannan iyali za su iya kalla gaba ɗaya, ba wai sai manya kawai ba. Domin yara ma, matasa ma da tsofaffin da iyayen namu gaba ɗaya in suka kalla zai musu amfani.
To ƴan uwana, sannan ina so don Allah in roƙe ku alfarma in ce to don Allah a kula da rayuwa, wannan ya zama gargaɗi ga 'yan uwa har ma da mu, saboda irin wannan halin ba abu ne mai kyau ba.
Gaskiya ne.
Kaga babban mace ta yi irin wannan abun kamar budurwar zuciya ake cewa ko menene, ai bai dace ba, dan cikinta ne. To don Allah don Annabi mu mata mu yi hattara mu ji tsoron Allah. Na gode.
Tarbiyya aba ce da take da tasiri akan ɗan adam, musamman ma ga mu Hausawa an san mu ga tarbiyya mai kyau, amma kuma kaico akwai ƴaƴaye da suke barin tarbiyyar da iyayensu suka ɗaura su akai suke koma ga mugayen halayya waɗanda suke yin koyi a wajen abokanansu ga sauran al'umma, wanda hakan ba shi da kyau. Idan muka duba a cikin wannan zamani ya kamata mu tashi mu nemi na kanmu domin ƙaurace wasu ta'addanci da kuma abubuwan da ba su kamata ba. Sunana Abubakar Habib Ibrahim nake cewa barkanmu da shigowa cikin wannan shiri namu fitattu gomar kundin Kannywood. A cikin wannan sati wannan shirin namu ya yi dirar mikiya ne a cikin masana'antar mu inda ya zakulo mana wasu shahararrun fina-finai har guda 10. A nan ne shirin namu ya yi gamo ya kicibis da wani shahararren shiri wanda aka daɗe ana ɗaukar sa cikin wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Safara. Shirin Safara shiri ne da ya zo daga kamfanin IAI Entertainment. Kamfanin IAI Entertainment kamfani ne da ya daɗe yana kamar ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa kamar su Aure na Rayuwata, Gidan Farko da dai sauransu. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya zagayo da wannan shahararren shirin nasa na Safara, shirin da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Ali Nuhu, Jamila Na Gudu, Isa A. Isa da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan shirin na Safara, shirin da ya samu kyakkyawan shiri da gwajin mashirin shirin fina-finai wato Isa A. Isa. Ƙwararren mai bada umarni wato Alugum Zak Sak shine samu damar bada umarnin wannan shirin na Safara. Shirin Safara shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na 10 cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Uwani, kama hanya fita.
Ba fa zan bari ki fita ba sai kin gaya min dalilin zuwanki.
Amma sai fa in kun yadda ya mata magana.
Ai masifa ta kare akan mutumin da ya kare a gidan haya.
A matsayinki na musulma, ai ya kamata ki san cewa lalle fa mutuwa ko ba daɗe ko ba jima sai an yi ta.
Safara.
Zuwa ne a raba a bani nawa dukiya tun kafin na bi waɗanda suka mutu suka bar mana kuɗin, in da ba da wani abu a ƙasa ba.
Safara.
Ina yaran? Ga su nan. A'a, wancan babban da zan iya tafiya da shi, amma ban da wani.
Shikenan, hakan ma ba laifi.
Sannan kar ki faɗa wa mai gidanki ma fa. Gobe da yamma ki shirya mishi kayan shi zan zo in ɗauke shi.
Haɗa ina ki ina ki mu tafi Ikon nan.
Ko kafar ki kafata.
Mu haɗu a can tasha inda ake hawa bus bus na zuwa Eko.
Iko, Iko. To me za su je yi a Iko? Bara mana.
Safara.
Daga shirin Safara, shirin da yake nuni da cewa lallai irin halayyan nan na ɗaukan 'ya'ya maza da mata da ake kai su ga halayya irin na bauta Ga wasu garuruwan ko wasu ƙasashen abu ne da ya kamata mu daina shi, abu ne mara kyau. Wanda Ali Gumzak ya samu damar ba da umarnin sa. Har ila yau dai muna ɗauke da wani shahararren shiri wanda shi ma ya dace nasara ya zo mana a na tara. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na tara shi ma shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen fitaccen mashirin shirin fina-finan nan, wato Alhaji Shishi. Alhaji Shishi ƙwararren mai shirye shirin fina-finai ne a cikin wannan masana'anta ta mutu Kano. A cikin wannan sati wannan mashirin shirin fina-finan ya zagayo ne da wani shahararren shirin sa wanda ya fito daga wani kyakkyawan kamfani wanda aka lakabi da Hikima Multimedia. Kamfanin Hikima Multimedia kamfani ne da yake ɗauke da wani mashahurin shiri wanda ya lakabi da Rumana. Shirin Rumana shiri ne da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Adam A. Zango, Rahama Sadau, Aminu Sharif Momo da dai sauransu. Wannan shirin shi ma ya sami kyakkyawar gudunmawar ƙwararren mai ba da umarnin ne har ila yau dai, wato Algumzak. Shirin Rumana shiri ne shi ma da ya dace nasara ya zo mana a na tara dangane da salon labarin da yake ɗauke da shi.
Ina da makiya.
Ai bai kamata kuma ka ɗauki baƙin fenti ka shafa min a fuska ba.
Kamar akwai abin da yake damun ki ko?
Ba abin da yake damuna.
Zara'u ta zo gidan nan kenan.
Zara'u ba ta zo gidan nan ba.
Kina da matsala.
Ka duba irin halin da nake ciki.
Rumana.
Umarnin nan yayi min nauyi wallahi.
Wannan umarnin bai yi nauyi ba.
Akan wannan dalilin ne dama kika zaɓi ki zama mai yankakken baya?
Ki daina wani ɓoye ɓoye ɓoye.
Sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba.
Magana banza kenan.
Rumana.
Kada ku yarda da maganganun da yake faɗi. Baya cikin hayyacinsa.
Rumana, ni ne mijinki, ya kamata ki ji magana ta.
To ya zan yi? Dole in bi umarnin mijina, tunda dama an ce sai ka bi umarnin miji sannan kake ganin daidai.
Rumana.
Baka ganin kayan gidan nan duk su tsufa? Ya kamata a ce mun sauya su saboda ba za mu fara sabuwar rayuwa da tsofaffin kaya ba. A caccanza su. What? Jikotis?
Amma wane ne Alhaji mai dokan bacci?
A shawarce ina ganin abin magana iyana.
Sai fa na san waye Alhaji mai dokan bacci.
Manir, ka umarci Yallaɓai ya tsaida maganar nan iyana, saboda kar a je allura ta tono garma.
Ba ni da buri a duniya da ya wuce in gan ku da kai da ita. Kun wulaƙanta idan duniya, kun kaskanta.
Manir, Alhaji mai dokar bacci ba wani ba ne illa Alhaji Bukar, mahaifin matar Rumana.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Rumana.
Daga fitaccen shiri ƙayataccen shirin Rumana da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Rahama Sadau, Aminu Sharif Momo, Adam A. Zango da dai sauransu, muna ɗauke da wani mashahurin shiri ƙayataccen shiri wanda yake ɗauke da wani darasi a inda za mu ga cewa lallai lafiya jari ce, sannan kuma idan baka da lafiya ba za ka iya gudanar da wasu ayyuka ba a cikin wannan rayuwa. Wannan shirin ya yi dace ne ya zo mana a na takwas dangane da salon labarin da yake ɗauke da shi daga wajen fitaccen mashiryin shirin fina-finan nan, wato Rahama Sadau. Rahama Sadau ƙwararren jaruma ce a cikin masana'anta ta mutu Kannywood. A cikin wannan sati ta fito ta shirya wannan shirin wanda ta lakabi da Labarin Abu. Shirin Labarin Abu shiri ne da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Rahama Sadau, Alhassan Kwalli, Jamila na Gudu da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani ƙataccen shirin na Labarin Abu. Shirin da yake ɗauke da wani labari a inda za mu ga cewa lallai sai da lafiya zaka iya gudanar da wasu al'amura, sannan kuma lallai sai da lafiya zaka iya gudanar da tarbiyyar 'ya'yayanka. Lafiya dai aba ce da wanda ya dace mu tashi mu neme ta, domin idan ba lafiya ba za mu iya wasu abubuwan ba. Shirin Labarin Abu shiri ne shi ma dai samu kyakkyawan gudunmawar ƙwararren mai ba da umarni, wato Yasin Awwal. Shirin Labarin Abu shiri ne shi ma dai ya dace nasara ya zo mana a na takwas dangane da salon labarin da yake ɗauke da shi.
Kin gama abincin ne?
Wallahi mai gida ban gama ba. Ji nake jikina ana tsika ranar da wuka.
Mutum sai ya kwaso yunwa ya zo gida sai ya zo ya tarau. Kai!
Anya nan gaba gaisuwan nan ma da nake ɗan leƙowa ɗakin nan, anya za ta yi kuwa? Kai! Wannan ciwo, wannan ciwo akwai mugu.
Duk cutar da ke gani mu a ƙauyen nan muna da maganinta.
Kaga idan ma ba za ka kai ni ba, ka taimaka ka bani ko da wani abu ne.
An zo wajen ba ni ba ni ba ni za a yi taimun. Gonan nan tawa ma da ake ganin ta sai an nemi araban da ita. Wayannan mutanen sharran su yawa ne da shi.
Yanda yake faɗa yanda mutanen suke ji, yanda ka san ya shiga cikin jikina ya ji yanda nake ji.
In banda maye waye zai iya gane abin da kai ka san abin da kake ji.
Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na bakwai shi ma shiri ne da yake ɗauke da wani darasi a inda za mu kan cewa lallai idan mace tana da aure ko namiji yana da aure ko ma mara auren ne, bai kamata ya dinga aikata wasu al'ada ba ko kuma wasu ɗabi'u irin na bin mazaje ko matayen da bai dace su dinga bin su ba.
Idan muna da hankali, ya kamata mu dinga yin ɗaukan darasin da yake cikin wannan shiri. Wannan shirin ya zo ne daga wani hamshakin mashirin shirin fina-finai wanda aka lakabi da Umar Isa Butkot, ƙwararren mai ba da umarni wato Bello Muhammad Bello, wanda aka yi lakabi da General BNB, shine ɗaukin damar ko kuma ya ba da umarnin wannan shirin. Wannan shirin ba kowanne ba ne illa Maimunatu. Shirin Maimunatu shiri ne da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Bello Muhammad Bello, Hafsat Idris, Umar Isa Butkot da dai sauransu. Waɗannan mashahuran jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan shirin na Maimunatu, shirin da yake ɗauke da wannan darasin da na faɗa muku shi a baya. Shirin Maimunatu shiri ne da ya dace nasara, shi ma ya zo mana a na bakwai a cikin wannan sati namu na fitattu gwamnar kundin Kannywood.
Ba zan taɓa amincewa da ƙudurinka ba.
Ni ban ce maki ki rabu da mijinki ba.
Ni ba shaidaniya ba ce irinka.
Na roƙon ki bari in ci arziki.
Allah wadaranka wanda bai san darajar aure ba.
Ina ɓarawon da aka tabbatar ya yi sata? Ka zartar masa da hukuncin da Allah ya ce ka cire hannunsa.
Ya ku al'ummar wannan gari, kuna dab da fadawa cikin fushin Ubangiji. Ashe ba ku sani ba, Allah shi ya ce ya haramta zalunci.
Ta ya za a yi a ce mace ta tashi ta ganta da ciki, malam?
Ba na so zai yi kuma.
Ki ce tashi kawai kika yi kika gan shi. Faƙal.
Daga shirin Maimunatu, shirin da ya dace nasara zo mana a na bakwai, muna ɗauke da wani mashahurin shiri, ƙayataccen shiri wanda ya dace nasara zo mana a na shida dangane da zaɓin da kuka aiko zuwa ga wannan gida tamu ta Arewa 24. Wannan shirin ba kowane ba ne illa Ɗanbala. Shirin Ɗanbala shiri ne da ya zo da kamfanin Sheshe Movies. Kamfanin Sheshe Movies yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai irin su Aminu Sharif Momo, Jamila Nagudu, Aminu S Bono da dai sauransu. Waɗannan mashahuran jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shiri wanda ya lakabi da Ɗanbala. Shirin Ɗanbala shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai wato Alhaji Shishi. Kamal S Alƙali ya samu damar ba da umarnin shirin Ɗanbala. Shirin Ɗanbala shiri ne da yake ɗauke da wani darasi yayin da za mu ga cewa duk inda ka kai da neman dukiyarka ya kamata ka dinga yin taka tsantsan a cikin wannan zamani, domin idan baka ba a hankali ba lallai zaka afka cikin ramin da na sani. Shirin Ɗanbala shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na shida dangane da irin zaɓin da ya samu daga wajen 'yan kallo.
Harkar shinkafa daga nan Nijar sai a kawo ta ƙasar nan. Duk buhu ɗaya idan ka shigo min da shi zan baka 600. Kaga in ka ɗauko buhu 10 kana da 6,000.
Kai dakata, dakata, dakata.
Ka yi wa Allah da manzon shi dan bala, ka karɓi aikin nan dan Allah dan Annabi. Kullum fa so ɗaya tak muke cin abinci saboda yanayin ƙasar nan. Ka duba inda kuɗaɗe suka yi wahala a hannun mutane, abinci kuma ya ƙara tsada ɗan bala.
Hakurin ina zaune a gabana mutanen nan 'yan safarar shinkafa ake bin su ana harbi kamar tsuntsaye, in jan kai na ga halaka.
Ɗanbala.
Sannu mai Fulani.
Yawwa, shanu gashin baki.
Amma ke baki da mutunci wallahi.
Daga ina kika shigo?
Daga Nijar da taho.
Da zaki shigo harajin nawa kika bayar? Na ce jaka nawa kika bayar?
A gaskiya shakani da Allah mun Fulani ba ma ba da komai.
Don wannan ya saba sashi na cikin 98.
Da shirin Ɗanbala za mu tafi hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokacin makallacin kallon wannan shiri namu na fitattu gwamnati kundin Kano ba kamar yadda na saba faɗa. Za mu tafi ne hutu mu ɗan jika makogwaron mu tare da nazartar shawarwarin da muke ɗauke da shi a cikin wannan sati daga wannan tasha tamu ta Arewa 24 dangane da tarbiyyar da ake ba wa 'ya'ya. Wato iyaye irin tarbiyyar da suke ba mu ya kamata mu 'ya'ya muke riko da shi. Su ma kuma iyayen ya kamata suke saka ido akan irin tarbiyyar da suke ba mu domin su dinga sanin irin abokanan da muke mu'amala da su da kuma suwa muke yawo da su a cikin wannan zamani. Fatan mu dai Allah sa mu dace. Za mu tafi ne hutun takaitaccen lokaci, nan ba da daɗewa ba za mu dawo mu ɗaura akan shirin da ya dace zo mana a na biyar. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Kafin mu gangara shirin da ya dace nasara zo mana a na biyar, za mu tafi kamfanin Mai Shadda Investment wa tsakuro mana wani ƙayataccen waƙa wanda ya fito daga cikin wani mashahurin shirinsa. Ko shin wani shiri ne? Sai mun laluba mun tafka nitsan shirin mu shakata sannan za mu gano kowane waƙa ce ta fito a cikin shirin.
Kai kuma kan mashekiya, mai haki dai na yau ake bikin auren mata. Haba kai! Iye mai haki dai na yau ake bikin auren mata, kai kai kuma kan mashekiya zallar mata. Ba daren da jamage bai gan shi ba, mai ladab shi ke bin na kan gaba, mai hali ba zai bar halinsa ba, mai ado ya zai san da ba uba, kuma mai cina bai bar su o'o ba. Masu kalan dangiya na bikin zallar mata. Ta! Allah ka raba mu da halin bakar diya, mai kama da halin yar macijiya, mai ciza mai sawa a shawiya. Allah ka raba mu da zaman gidan jiya, ka raba mu da sukar kayar karen giya. Wani bai san menene nufinmu ba sai dai fata. Haba! Yayye da nazari za ku gane misali na, ku bincika don ku gane bayani na. Kai ado na Gwanja ne mai tambarin ƙauna. Daga dawayya wayya kun gane batuna, mu lura kan wankin hula ya miƙa mu tsakar rana. Bambam, ye bambam mata. Babu inda ba masa kafar mu ba, babu inda ba masa hannun mu ba, babu inda ba masa idan mu ba. Bar fushi o'o ban taɓo ki ba, kuma ban ce ko ufan akan ki ba. Ni dai na san na ce wasan sama sai.
Waƙar Kalan Dangi kenan wanda ya fito daga kamfanin Mai Shadda Investment da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Musa Mai Sana'a, Ali Nuhu, Aminu Sharif Momo, Sadiq Sani Sadiq, Jamila Na Gudu, Hafsat Idris, Fati Washa, kai da dai sauransu. Shirin da yake ɗauke ko kuma ce waƙar da yake ɗauke da wani lakabi a inda za mu ji ana cewa ƙaiƙayi ko ma kan mashekiya. Ya kamata muke nazari mu kai duba irin muguntar da bai kamata mu dinga aikata wa 'yan uwanmu ba. Da wannan waƙa za mu gangara ne mu tafi shirin da ya dace nasara ya zo mana a na biyar. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na biyar shi ma shiri ne da muka karɓi bakuncin sa daga wani shahararren kamfani, ƙataccen kamfani wanda ya daɗe yana suna a cikin wannan masana'anta ta mutu Kannywood. Wannan kamfanin ba kowanne ba ne illa Sadau Pictures. Kamfanin Sadau Pictures yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai irin su Rahama Sadau, Fati Washa, Hafsat Idris, Aminu Sharif Momo da dai sauransu. Waɗannan mashahuran jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shiri wanda aka wa laƙabi da Rariya. Shirin Rariya shiri ne da yake ɗauke da wasu mashahuran jarumai kamar yadda na ambata muku irin su Ali Nuhun da dai sauransu, banda Aminu Sharif Momo, bakina ne ya subuce ya faɗe shi. Sannan kuma tare da su Rahama Sadan suna cikin wannan shirin na Rariya. Shirin da ya dace nasara ya zo mana a na biyar kenan.
Rariya, rariya,
Rariya, rariya.
Na tankaɗe soyayya ta na sa rariya, rariya. Dan in guji cuta Allah ne mai kariya. Ayya a ruwan sama in kaga yayi zubowa, ai damuna ce, aure in kaga yayi ɗaurewa, wannan ƙauna ce. Kyautar Allah na da yawa daga baiwa baiwa ce, shi ya haɗa mu da ke kan ƙauna, an ce mun dace.
Wa ka gani a cikin littafin galibi, dole nan sa bai mulki ko ka sarautar soyayya.
Ko muke ƙara ba mu haɗin kai akan wanda kake ba mu.
Officers, please arrest him.
Dakata baba.
Allah ya isa tsakanina da kai, Allah ya isa.
Hausawa sun ce kowa isa rariya ya san za ta zub da ruwa.
Ni sai na sassara da wannan adar ga kuma akwai da kuke.
Ga munan turowa.
Ku dai mata iya muku sai Allah.
Kawai ka yi haƙuri ka tafi.
To me a ciki? Laifi dai an riga an yi laifi.
Yanzu kana nufin ka ce min zan sake kwana a waje kenan?
Ki daina daga hankalinki. Waya ko tagwalce zan saya miki.
Allah.
Rariya coming your way soon.
Daga shirin Rariya, shirin da ya zo da kamfanin Sadau Pictures, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finai wato Rahama Sadau. Sannan kuma Yasin Awwal ya samu damar bada umarnin shirin Rariya. Muna ɗauke da wani mashahurin shiri, ƙayataccen shiri wanda ya daki ƙirji yo nasara ya zo mana a na huɗu. Shirin da ya daki ƙirji yo nasara ya zo mana a na huɗu shiri ne da ya zo daga wani ƙayataccen kamfani wanda aka lakabi da Maishadda Investment. Kamfanin Maishadda Investment yana ɗauke ne da wasu mashahuran jarumai irin su Ali Nuhu, Rahama Sadau, Aminu Sharif Momo da dai sauransu. Waɗannan mashahuran jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani ƙayataccen shirin na Kanwar Dubarudu, shirin da yake ɗauke da wani salo irin na barkwanci, a inda zamu ga cewa ya biye wa san zuciyar ƙanwarsa yana aikata mata abin da take so. Shirin Kanwar Dubarudu shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri da wajen matashin mashirin shirin fina-finan nan wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ƙwararren mai bada umarni wato Kamal S Alƙali shine samu damar bada umarnin wannan shirin na Kanwar Dubarudu. Shirin Kanwar Dubarudu shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na huɗu dangane da zaɓin da muka samu daga wajen ku 'yan kallo.
Kana ɗiban ruwa kawai kana zubarwa ƙasa.
Gwal ne a ciki.
Ha? A cikin wannan rijiyar?
Ƙanwar Dubarudu.
A ja ruwa! A ja ruwa! A ja ruwa! A ja ruwa!
Ƙanwar Dubarudu.
Ka tafi gonar wannan ban Allah da Allah. Ka ce do Allah in ji mai gari in ji ni ya ba da aran injin nan nasa na ɗiban ruwa. Mai janyo ruwa. Za mu yi aikin gayya.
Lawi ce ta zo wucewa sai tana wasa da zoben ta fada cikin ruwa saboda ya taimake ni da shi da jama'a gari na samu zobe kuma mun samu.
Ƙanwar Dubarudu.
Na ɗaya akuya ce gata. Na biyu zakara ne. Na uku Kwai kenan.
ga zakara.
Kwai ne. To muna roƙon Allah ya bawa mai rubuta.
Ƙanwar Dubarudu.
Daga shirin Kanwar Dubarudu, shirin da ya zo daga wani hamshakin kamfani wato Mai Shadda Investment, har ila yau dai muna ɗauke da wani mashahurin shiri ne, ƙayataccen shiri wanda ya dace nasara ya zo mana a na uku. Shi ma shirin da ya dace nasara ya zo mana a na uku shirin da ya samu zaɓi ne daga wajen 'yan kallo har ila yau dai, kuma shirin ya zo ne daga wani hamshakin kamfani har ila yau dai wanda aka lakabi da Maishadda Investment. Kamfanin Mai Shadda Investment ya zo ne da wani ƙayataccen shirin sa wanda ya lakabi da Burin Fatima. Shirin Burin Fatima shiri ne da yake ɗauke da su mashahuran jarumai irin su Adam A. Zango, Aisha Aliyu Tsamiya, Maryam Booth da dai sauransu. Waɗannan mashahuran jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan ƙayataccen shirin na Burin Fatima, shirin da yake ɗauke da wani darasi a inda zamu ga cewa lallai burinta shine ta yi karatu a cikin yanayi irin na auratayya. Shirin Burin Fatima shiri ne da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan na har ila yau ne wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ƙwararren mai bada umarni wato Alugum Sak shine samu damar bada umarnin wannan shirin na Burin Fatima. Shirin Burin Fatima shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na uku a cikin jerin fitattun shirye-shiryen na wannan mako.
Sunana Fatima. Ina zaune da mijina Umar cikin zaman lafiya da ƙaunar juna. Burin Fatima shine na yi karatu. Kwatsam sai ƙaddara ta afka min sakamakon zama da ƙawaye marasa tarbiyya da kuma ruɗin sheɗan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai na zama abin ƙyama gurin mijina.
Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali.
Ke, tashi ki ba mu wuri za mu yi sirri. Kuma za mu yi magana sai kin zura mana ido, me haka?
Sakamakon abortion ɗin da ta taɓa yi a can baya ya haifar mata da matsala a mahaifarta.
Don Allah Umar ka yi haƙuri, don Allah.
Burin Fatima. Fatima.
Kar ki yadda ki ƙara buɗe bakin ki ce za ki mun magana mana. Fatima, na yi da na sanin baki amana da yadda ta. Na yi da na sanin damar da na baki a baya.
Wai menene dalilin da yasa na aikata irin Me yasa na yau kaina haka?
Amma daga ƙarshe suke yaudare ni. Me yasa Fatima? Me na miki?
Dan Allah ka yafe min, wallahi sharrin sheɗan ne.
Ai ke ce babban shedaniya.
Burin Fatima.
Daga shirin Burin Fatima har ila yau dai muna ɗauke da wani mashahurin shiri, ƙayataccen shiri shi ma har ila yau dai wanda 'yan kallon dai ku kuka daɗa zaɓin sai zo mana a na biyu. Wannan shirin ba kowanne bane illa Kalan Dangi.
Shirin Kalan Dangi, ko ban faɗa ba 'yan kallo sun san daga wani kamfani ya zo. Wannan shirin na Kalan Dangi yana ɗauke da wasu mashahuran jarumai irin su Aisha Aliyu, Ali Nuhu, Aminu Sharif Momo, Sadiq Sani Sadiq, Musa Mai Sana'a, kai da dai sauransu. Waɗannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wani hamshakin shiri wanda ya zo daga wani ƙataccen kamfani wanda aka lakabi da Mai Shadda Investment. Kamfanin Mai Shadda Investment yana ɗauke ne da waɗannan mashahuran jarumai idan da suka fito suka zagaya cikin wani ƙataccen shirin nasa na Kalan Dangi. Shirin da yake ɗauke da wani darasi yayin da za mu ga cewa idan ke 'yar talaka ce, ya kamata ki kare mutuncin talaucinki.
Ya dala na zo ne in ar kayan aure.
Kai mu fa ko waliyai kake so haya, muna ba da hayar waliyai ma a nan wurin.
Komai da komai nake so a haɗa mu. An rufe ni da duka. An caje aljihuna, an kwashe kuɗin da yake ciki kaf.
A wani titi wannan abin ya faru?
A titin Adam Ma'azini.
Ka ci abin ba a Kano ya faru ba.
Ahmadu Bello fa nake nufi. A Janguza.
Kai nake gani ko dai mafarki nake? Gaske ne ba mafarki kake ba.
Duk inda za mu ga 'yan matan nan ma masu kyau ma ba mu ci arba da kowace ba.
To sai dai fa mu je jami'a.
Allah DJ!
Na ga maka wannan zance.
Kai da Allah bani da naira sai daloli a cikin jakana. Na ce maka idan na canza zan baka mana.
Nan ba gidan Alhaji Mu'azzam canji ba ne?
Nan ne ai gidan babana ne.
Wow, ai ina ganin ya kamata ki karɓi lamba ta ko? Tana na rubuta miki a jiki.
Sai ka ji ni.
Dubu guda ɗaya haka. Abu lamarinka akwai ban tsoro.
Kalan Dangi.
Labarin da ya samu tagomashi, ko kuma in ce labarin da ya samu zaɓi daga wajen ku 'yan kallo, ya samu ɗimbin ƙuri'unku, shine labarin da ya dace nasara ya zo mana a na ɗaya a cikin jerin fitattun shirye-shiryenmu na wannan mako. Wannan shirin, ko kuma in ce wannan labarin, ya zo ne daga wani hamshakin kamfani, fitaccen kamfani wanda aka lakabi da Jammaja Production. Kamfanin Jammaja Production kamfani ne daidai na kamar ƙayatattun shirye-shirye masu ƙayatarwa da nishaɗantarwa a cikin harshen Turanci irin su There's a Way da dai sauransu. A cikin wannan sati wannan kamfanin ya jiyo ne da wani irin salon labarinsa wanda ya lakabi da Light and Darkness. Shirin Light and Darkness shirin ne da ke ɗauke da wasu fitattun jarumai irin su Rahama Sadau, Aminu Sharif Momo, Rikadawa da dai sauransu. Wannan fitattun jarumai sun fito sun zagaya ne a cikin wannan shirin na Light and Darkness, shirin da ya samu kyakkyawan shiri daga wajen mashirin shirin fina-finan nan wato Abubakar Bashir Mai Shadda. Ƙwararren mai ba da umarni wato Hassan Giggs shine samu damar ba da umarnin wannan shirin na Light and Darkness. Idan 'yan kallo ba ku manta ba, duka waɗannan shirye-shiryen zaɓin ku ne, ku ne kuke da hurumin zaɓen su a cikin wannan jerin fitattun shirye-shiryen na wannan makon. Shirin Light and Darkness shiri ne da ya dace nasara ya zo mana a na ɗaya dangane da irin ƙuri'un da ya samu daga wajen ku 'yan kallo.
I'm not educated, but I'm richer than many educated people. So in my opinion, it is better for a woman to be a housewife than be a student.
What? Remember that I'm your daughter. And I have the right to...
How dare you? You must quickly leave my house.
No!
You will never get a penny from me.
Excuse me.
Go and inform the king or the governor or any other person that you think is capable of forcing me. I have already made up my mind and the die is cast.
Alhaji, the king, the governor, and my parents deserve to be respected.
Why are you trying to deny my right to education? I don't understand.
I told you several times, but you turned a blind eye to my advice.
Light and Darkness.
This is one of the reasons why I hate schooling. Please arrest me.
Da shirin Light and Darkness muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na fitattu gamar kundin Kano. Kai ma ɗan kallo zaka iya kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na fitattu gamar kundin Kano ta ɓangaren zaɓen shirin da kake so, ko kuma in ce fim ɗin da kake so ya zo maka a na ɗaya ta bin mu a shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook da kuma lambobin da suke wucewa akan wannan shiri namu na fitattu gamar kundin Kano. Kar ka yi ƙasa a gwiwa, kai ma za ka iya turowa da saƙonnin gaisuwa da kuma abubuwan da kake so a cikin wannan shiri namu na fitattu gamar kundin Kano. Sunana Bakar Habib Ibrahim nake cewa bari in koma in sada ku ga Aminu Sharif domin na naɗe mara tabarman wannan shiri. Aminu Sharif, gare ka.
Masu kallo, da aka muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci, kuma godiya ta musamman ga Musa Mai Sana'a, babban baƙonmu a wannan mako da ya samu dama ya halarci wannan shiri da muka tattauna da shi. Kar ku manta za ku iya bibiyar wannan muhawara da muka yi a yanar gizo-gizo da sauran zarukan sada zumunci, ko kuma handle ɗina na AA Sharif a Instagram da kuma Twitter.
A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirya kawo ga akwatunan talabijin ɗinku, ni Aminu Sharif nake cewa za ku iya tuntuɓar wannan shiri da sauran shiri da kuma suka gabata ta yanar gizo-gizo da kuma yanar tashar talabijin ɗinmu ta YouTube. Idan akwai shawara, ƙorafi ko kuma wani bayanai, za ku iya bugo waya kai tsaye kan wannan lamba da take shiga a kan akwatunan talabijin ɗinku. Da haka nake cewa mu haɗu a shiri na gaba insha Allahu, ma'assalam.